Iran da Amurka sun amince da dakatar da musayar wuta a tsakaninsu. Rasha ta yi alƙawarin samar da tsaro a ƙasar duk da hare-haren da take fuskanta daga Ukraine. Pakistan ta kai hare-hare kan mayakar TTP a Afghanistan. Ƙasar Amurka ta ce ta cimma yarjejeniya ko kuma sabuwar matsaya da Iran kan daina kaiwa junansu hare-hare, inda ake sa ran za su fara sabuwar tattaunawa domin kawo ƙarshen rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Ana dai ganin arangama tsakanin ɓangarorin biyu a mashigin Hormuz a baya-bayan nan na nuna cewa har yanzu yarjejeniyar zaman lafiya da Pakistan ta shiga tsakani tana da rauni. Da yake tabbatar da yarjejeniyar da aka cimma na wato na dakatar da faɗan, wani jami'in Amurka ya ce ɓangarorin biyu sun kuma amince da zirga-zirgar jirage ba tare da wani tarnaƙi ba a mashigin Hormuz. Sai dai Iran bata tabbatar da wannan sanarwar ba. Kazalika wasu rahotanni na nuni da cewa za a sake komawa kan teburin tattaunawa a Qatar a gobe Talata, batun da Amurka bata ce uffan a kai ba. A jiya Lahadi dai Amurka ta ce ta kai hare-hare har sau 10 ga Iran, inda take zarginta da zama barazana ga jiragen ruwa na 'yan kasuwa. Sai dai Iran ɗin ta mayar da martani ta hanyar kar hare-hare ita ma kan sansanonin Amurka a Kuwait da Bahrain. Sai dai ƙwararru na nuna fargabar cewa ta yiwu a ci gaba da gumurzu a mashigar Hormuz yayin da ake ci gaba da tattaunawa. Alƙalman Hukumar Lafiya ta Duniya WHO sun yi nuni da cewa aƙalla mutum 1,300 ne suka mutu a Turai daga ranar 21 ga watan wannan Yunin da muke ciki kawo yanzu sakamakon tsananin zafi da nahiyar ke fuskanta. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce tsananin zafin da ake fuskanta na yi wa mutane kisan mummuke. Ghebreyesus ya ƙara da cewa gine-ginen da aka tanadar a Turai ba a yi su bane domin su ɗauki tsananin zafin da ake fuskanta a yanzu. Ƙasashe da dama kama daga Jamus da Faransa sun fuskanci tsananin zafi wanda yakan haura maki 41 bisa ma'aunin Celsius. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin cewa gwamnatinsa za ta tabbatar da tsaro duk da hare-haren da take fuskanta daga Ukraine. A lokacin da yake jawabi a wajen babban taron jam'iyyarsa, shugaban ya yi Allah wadai da farmakin da manyan wato ake kaiwa kan manyan gine-ginen ƙasar. Jawabin shugaba Putin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Ukraine ta ƙara zafafa kai hare-hare kan matatun mai na Rasha da masana'antun ƙera makamai da ma cibiyoyin samar da makamashi. A yammacin jiya Lahadi ne dai shugaban na Rasha ya ce akwai buƙatar ƙasar ta sake ƙarfafa tsaron samanta. Kazalika Putin ya yi kuma watsi da shawarar da Kiev ta gabatar na wato na dakatar da kai hare-hare masu cin dogon zango a matsayin wani mataki na ci gaba da tattaunawar sulhu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasar Pakistan ta ce ta kai wasu jerin hare-hare kan mayaƙa ciki har da mayaƙan Taliban na ƙasar a makwabciyarta Afghanistan. Ministan yaɗa labarai na Pakistan Attaullah Tarar ya ce hukumomin tsaro sun kai samaman ne a kusa da iyakar ƙasashen biyu. A cewarsa an kai hare-haren ne a larduna uku na Paktiya da Paktika da Kunar a Afghanistan domin karya lagon mayaƙan TTP da suke kai hare-hare daga maɓoyarsu da kuma sansanoninsu, inda aka kashe wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne. Ya bayyana harin a matsayin mayar da martani ga hare-haren ta'addanci a baya-bayan nan da aka kai Pakistan, ciki har da wani wato lamari da ya faru a birnin Karachi wato a ranar Asabar, inda jami'an tsaro uku da kuma gwamman fararen hula suka mutu. Gwamnatin Islamabad ta zargi Kabul da baiwa mayaƙan mafaka domin kai hare-hare cikin Pakistan, zargin da Afghanistan ta musanta. Ita kuwa hamɓararren Firaministan Bangladesh Sheikh Hasina ta sha alwashin komawa gida a wannan shekarar, inda ta yi watsi da hukuncin kisa da aka yanke a bayan idanta, kana ta yi Allah wadai da hukuncin a matsayin wanda ya saɓa wa doka. Hasina da ta tsere daga ƙasar zuwa India bayan wani boran ɗalibai da ya yi awon gaba da kujerarta a watan Agustan 2024, ta ce ta san da kasadar da ke tattare da komawa gida, sai dai za ta shawo kan duk wani cikas ko makirci da za a kulla mata.
A watan Nuwamban bara ne dai wata kotu a Dhaka ta yankewa wato tsohuwar firaministan hukuncin kisa bisa zarginta da laifin tunzura jama'a da ba da umarnin kisa da magazawa wajen dakatar da kashe-kashe a lokacin arangamar ta 2024. Tuni dai ta yi watsi da hukuncin, inda ta ce ba ta tsoron mutuwa, kuma duk wata kutun gwila ta rusa jam'iyyarta ba zai kai ga tasiri ba. Wato sai dai gwamnatin Bangladesh ɗin ta kare shari'ar da aka yi, tana mai cewa wani ɓangare ne na tabbatar da wato an bi diddigin laifukan da aka aikata a watannin ƙarshe na gwamnatin Hasina. To labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu, za a ji cewa a Najeriya 'yan jarida sun buƙaci rundunar tsaron Najeriya da ta samar wa 'yan jarida horo na musamman da ma hanyoyin da za su kare kansu kafin su fara bin sojoji zuwa filin daga. Rahotanni daga Afirka ta Kudu kuma na nuni da cewa baƙi na ci gaba da wato fuskantar cin zarafi a ƙasar. Amma mu fara daga yankin Gabas ta Tsakiya. Al'amura sun sake rancaɓewa a yankin Gabas ta Tsakiya a sakamakon hare-haren da Amurka da Iran suka kai wa juna a ƙarshen mako. Duk kuwa da rattaba hannu da ƙasashen biyu suka yi akan yarjejeniyar dakatar da yaƙi a tsakaninsu, inda suka zargi juna da keta alfarmar wannan sulhu a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Zainab Muhammad Abubakar ta haɗa mana rahoto akan halin da ake ciki.
Watanni 4 kenan cif bayan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da yaƙi akan Iran, wanda ya sanadiyar mutuwar dubban mutane a Iran da suka hada da jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Sai sojojin Amurka da na Isra'ila har ma da fararen hula. Ƙungiyar Tarayyar Turai na cikin sahun farko na waɗanda suka yi maraba da yarjejeniyar dakatar da yaƙi da aka cimma tsakanin Amurka da Iran a tsakiyar watan Yuni. To sai dai tun a makon farko aka fara fuskantar tangarɗa bayan da Iran ta koka da yadda Isra'ila ke ci gaba da kai hari a Lebanon. Duk da cewar har da batun tsayar da kai hari a Lebanon ɗin a cikin wannan yarjejeniya. Wannan ne ya fusata shugaban Amurka Donald Trump har ya caccaki Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda shi ma ya mayar da martani da cewa muradun ƙasar sai ke karewa. Daga bisani aka samu daidaito har Isra'ila ta amince da dakatar da farmakin, amma bata martaba wannan yarjejeniya ba, inda ta ɗora daga inda ta tsaya. Wannan dalili ya harzuka Iran ta fara mayar da martani ta hanyar farwa jiragen ruwa da ke wucewa ta mashigin Hormuz. Daga nan kuma Amurka ta nuna rashin jin daɗinta a kai bayan hari kan jirginta, wanda ta sha alwashin ɗaukar fansa, kuma ta aiwatar da hakan a ranar Asabar akan cibiyoyin tsaron Iran, kamar ma'adanar jirage marasa matuƙa da garkuwar tsaron sararin samaniya, har ma da wuraren tattara bayanai. A wani taron manema labarai da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya gabatar a birnin Bagadaza na ƙasar Iraki a ranar Lahadi, ya ce za su ci gaba da riƙe ikon kula da jigila a mashigin Hormuz daga nan har zuwa kwanaki 30 masu gabatowa. Kuma duk wani yunkuri na taka musu birki zai gamu da mummunan sakamako, domin kuwa Iran za ta hargitsa komai a yankin Gabas ta Tsakiya. Haka zalika, rundunar juyin juya hali na Iran ɗin ta IRGC ta ce harin da suka kai wa ƙasashen Bahrain da Kuwait a ƙarshen mako da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa martani ne kan har-haren da Amurka ta kai mata ranar Asabar da kuma Lahadi. To sai dai wannan farmaki ya fusata shugaban na Amurka Donald Trump, har ma ya yi barazanar shafe dukkan jagororin Iran ɗin daga doron ƙasa, matuƙar ba su martaba yarjejeniyar sulhu da suka cimma a tsakaninsu ba. Yayin da a gefe guda, Isra'ila ta yi ikirarin kashe wasu manyan jagororin ƙungiyar Hezbollah bayan jerin har-haren da ta kai Lebanon a ranar Lahadi. Wannan na faruwa ne kwanaki 2 kacal bayan yarjejeniyar dakatar da kai hari da Isra'ila ta cimma da Lebanon ɗin.
To a gaida Zainab Muhammad Abubakar. Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da kuma ƙasashen Turai sun shiga damuwa kan yadda yaƙin Sudan ke ci gaba da laƙume rayukan jama'ar da basu ji basu gani ba, musamman ma a wannan lokaci da birnin El Ubaid na yankin arewacin Kordofan ya ɗauki hankalin duniya bayan da aka gano dakarun RSF na yin tururuwa zuwa cikinsa. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana rahoto a kai.
Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna fargabar cewa birnin El Ubaid da ke hannun sojojin Sudan tun watan Fabrairun bara, yanzu haka yana fuskantar faruwar makamancin kisan ƙare dangi da ya faru a birnin El Fashir Lokacin da dakarun RSF suka kashe fararen hula kimanin 6,000 a cikin kwanaki 3 kacal a watan Oktoban 2025 bayan mamaye garin na tsawon watanni 18. Lamarin da ya sanya sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres yin kiran cewa lallai kada a bari tare na El Fashir ya maimaitu. Shigar da RSF ta fara El Ubaid a kwanan nan irin ta aka gani a wancan lokaci na kisan kiyashi ta hanyar kaddamar da mamaya da muggan hare-hare ta ƙasa. Wannan gari na da mutane kimanin 500,000 da ke tsakanin tsakiyar Sudan da birnin Khartoum da kuma yammacin yankin Darfur. Kuma nan ce tungar sojin gwamnatin Sudan, babbar kafa ta shigar da kayan agaji ga mabukata. Hagar Ali ƙwararriya ce a sha'anin siyasa da aikin jarida da kuma bincike a cibiyar Giga Institute for Global and Area Studies ta nan Jamus. Ta shaida wa DW cewa tarihi ya nuna muhimmanci da kuma tasirin El Ubaid, wanda ba zai taɓa misaltuwa ba, musamman ma a fagen shigar da kayan tallafi. A don haka matuƙar aka yi sakaci har SF ta ƙwace garin, to babu shakka za a tafka mummunar asara, domin za ta mamaye albarkatun ƙaro na birnin da sauran kayan more rayuwar jama'a da ke jibge a garin. Bugu da ƙari, nan nema cibiyar aikewa da jirage marasa matuƙa domin kai har-hare. Wani rahoton hukumar bayar da agaji da jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ya ce mutane fiye da 1,000 aka kashe daga Janairun wannan shekara zuwa watan Mayun da ya gabata ta hanyar amfani da jiragen marasa matuƙa a yaƙin na Sudan. To sai dai Hagar Ali ta ce saukar ruwan sama a damunar bana ka iya takaita barnar da jiragen marasa matuƙa ke yi akan fararen hula a wannan yaƙi. A nasa ɓangaren, tsohon shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Human Rights Watch Kenneth Roth ya ce tabbas RSF ta fito da halin fili ƙarara da ke nuna cewa babu abin da ta sa a gaba face kisan ɗimbin fararen hula ba gaira ba dalili. Wannan kuma mummunan zalunci ne ga bil'adama. Yaƙin basasa Sudan ya ɓarke ne a cikin watan Afrilun 2023 domin neman ƙwatar iko tsakanin sojojin gwamnatin Sudan ƙarƙashin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma dakarun RSF da ke ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Daglo, wanda a ƙasar aka fi sani da Hemedti, inda ƙasar ta dare gida biyu. Sojoji suka riƙe ikon yankin arewaci da tsakiyar ƙasar, ciki har da Khartoum babban birnin ta, yayin da RSF ta mamaye yammacin Darfur da kuma wasu ɓangarorin kudancin ƙasar. Sudan ƙasa ce mai arzikin man fetur da gwal, ga kuma tarin ƙasa mai albarkar noma. To amma yanzu ta zama tarkon mutuwa, inda ta fuskanci yanayin jin kai mafi muni a duniya, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayan alƙalma sun nuna mutuwar mutane tsakanin 40,000 zuwa 250,000, yayin da fiye da miliyan 14 suka tsere daga gidajensu.
Ta gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Baƙi na ci gaba da fuskantar cin zarafi a ƙasar Afirka ta Kudu, inda ƙungiyoyi masu matsanancin ra'ayi suka ko kuma suke ƙara ruruta abin da ke faruwa tare da bayar da wa'adi zuwa ƙarshen wannan wata na Yuni domin ganin baƙi sun bar ƙasar. Masana na tsaro na cewa halin da ake ciki zai haifar da sakamakon da zai yi illa ga tattalin arzikin ƙasar, kamar yadda za a ji a cikin rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
A Afirka ta Kudu, akwai tsana kan baƙi kamar abin da ake gani cikin shekarun da suka gabata. Kwanan nan an yi zanga-zangar nuna rashin jin daɗin zaman baƙi marasa takardu na haƙiƙa a ƙasar, inda a wasu biranen ƙasar masu matsanancin ra'ayi da ƙungiyoyin sa-kai suka ƙara ruruta halin da ake ciki. Sun buƙaci baƙin da ba su da izinin zama su fice daga ƙasar zuwa ranar 30 ga wannan wata na Yuni, yayin da ake ci gaba da nuna tsoron yiwuwar samun tashin hankali. Joe Viari ta kasance daraktan cibiyar kula da baƙi ta Afirka a jami'ar Witwatersrand da ke birnin Johannesburg. Ta ce gazawar gwamnatin Afirka ta Kudu wajen magance matsalolin rayuwa ke haifar da nuna ƙyamar baƙi da yanayin da ƙasar ta samu kanta a ciki.
What we're experiencing is a crisis of governance in
Abin da muke gani a Afirka ta Kudu shine rikicin neman zakaran gwaji, inda ake ɗaurawa baƙi 'yan ƙasashen ƙetare alhakin gazawar gwamnati wajen sauke nauyin da ke kanta da kuma alƙawuran da ta ɗauka.
In the state to deliver its responsibilities and its promises.
Har ta jam'iyyar MK ta tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma tana daga cikin ƙungiyoyi da ke nuna ƙyamar baƙi a ƙasar ta Afirka ta Kudu, yayin da ake shirin zaɓen magadan gari a watan Nuwamba mai zuwa na wannan shekara ta 2026. Kyamar baƙi na ƙara shiga cikin lamuran siyasar ƙasar, sai dai zai yi wuya korar baƙin haure ya haifar da wani sakamako na samun ayyuka tsakanin 'yan ƙasar. Emmanuel Mbiyozo Wadda take aiki a cibiyar nazarin harkokin tsaro da ke birnin Pretoria na Afirka ta Kudu, tana ganin yanayin da ake ciki gaba ɗaya zai shafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasar.
I know for sure as the June 30th deadline.
Ina da tabbaci yayin da lokacin da aka baiwa baƙi 'yan ƙasashen ƙetare na ficewa ranar 30 ga wannan wata na Yuni, musamman 'yan Afirka waɗanda suka mallaki harkokin kasuwanci da masu ƙananan shaguna suna cikin tsoro. Manyan 'yan kasuwa baƙi suna da damuwa kan abin da haka zai haifar a ɓangaren tattalin arziki.
Owned businesses would likely, there's another economic impact.
'Yan Afirka ta Kudu da dama suna amfana daga kasuwancin baƙi 'yan Afirka, ganin Afirka ta Kudu ke da tattalin arziki mafi inganci tsakanin ƙasashen Afirka, amma masana na ganin ko babu baƙi gaba ɗaya a ƙasar, ayyuka nawa za a iya ƙirƙirowa? Kuma akwai manyan kamfanonin 'yan Afirka da suke da matuƙar tasiri wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da mayar da shi zuwa na zamani.
Rahoton da Sulaiman Babayo ya haɗa mana kenan. Rahotannin kuma na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. To madalla, yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda Agadas ta karɓi babbar haɗuwa ta mata da matasa masu ƙananan masana'antu na jihohi takwas na ƙasar a karo na 10, inda bayan baje kolin kayayyakinsu da suke sarrafawa da hannu sun samu ƙarin ilimi kan yadda za su ci gaba da sarrafa kayayyakin domin dogaro da kawunansu. Daga Agadas ɗin wakiliyar Mutula Amadu na ɗauke da cikakken rahoto.
Mata da matasan jihohi takwas na ƙasar Nijar sun halarci babban bikin FONAF karo na 10 a Agadez. Haɗuwar canza yawu, foro da ma tallata abubuwan da suka sarrafa, sannan samun dama ta tattaunawa da abokan hulɗa don ƙarfafa mata da matasan gwiwa na ci gaba da ayyukansu na hannu domin tsayawa da kafafunsu. Madam Hadiza Maiga mai yaƙi, wadda ta ƙirƙira FONAF, ta yi wa DW ƙarin haske. Ta ce, a wannan rana mai muhimmanci ta FONAF da ke gudana a birnin Ayir, gari mai daɗaɗɗen tarihi, a ɗan lokaci sun forar da mata da 'yan mata 15,000, sannan matasa maza 1,000 da ke cikin aikin sarrafe-sarrafe, ƙungiyoyi 200, kuma an ƙirƙira wasu 120 albarkacin wannan babban taron. Game da wannan akwai 'yan mata da suka samu foro a rubuce da a aikace. Wannan kuma ana ganin shi a zahirance, domin sanin kowa ne 'yan mata matasa na gamuwa da ƙalubale na rayuwa da kowa ya sani. Daga ciki akwai rashin samun damar ci gaba da karatu, auren gaggawa da nauyin wasu al'adu. Sai dai fatan Majalisar Ɗinkin Duniya da ta halarci taron shine mata da matasa 'yan mata su tsaya kan kafafunsu don dogaro da kai, wanda shine tabbacin ci gaban ƙasa, sannan kuma shine gurin FONAF, kuma sun nuna shi a tsawon shekaru 10. Abda Ahmadu, matashi da ya rungumi sana'a hannu tun yana karatu da kuma ya samu halartar babban taron na FONAF, cewa yayi:
Rayuwar duniya duka gaba da in ba tare da matashi bai, saboda in ka mutum yana iya kai karatu, ka yi da karatun ka, ka zo ka zamna sai an ɗauke ka aiki fonctionnaire ko kaza. A'a, tashi ka koyi aiki hannunka, te liberté, ka yi abin da ka ga dama. Aiki na hannu yana da amfani, saboda ba ni roƙe wani sai dai in baka kuma karatu lahiya lau.
To kowace tsaraba Amina Hamani, matashiya 'yar jihar Dosso, ta samu daga Agadez albarkacin haduwar tasu? Ga ta da ƙarin bayani.
Tsaraba na farko da FONAF ta bamu na daidai ta kawo mu mun ga Agadas, mun je masallaci mun gani aikin gujiya nake kuma da hatsi.
A wannan bukin na FONAF an ba da tukuici ga kungiyoyi na mata da matasa da suka shahara. Hajiya Nafisa Alasan da ta fito daga yankin Tabelot cikin Agadez da kuma ta samu tukuici ta faɗa mu DW hanyoyin da suka bi suka samu aka karrama su.
Mun gode, tabarkalla, mata sun waye kai. Duka mata, tabarkalla, alhamdulillah, suna da sana'o'i saboda FONAF ta goda musu abubuwa. Ni alhamdulillah scoop kina matan daga ya samu miliyan 2.
Wani hanya kuka bi kuka samu wannan karramawa?
Wanga ayyukan da muke yi kullum muna tare da su, muna biye biye da su wurin da suke su yi kiran mu muje, saboda sun ga aikin mu, mun ga aikin su, su matan da muke gamu na FONAF region region.
A haɗuwar ta FONAF, bayan baje kolin kayayyakin da mata da matasa suka sarrafa, an ƙara musu ilimin ƙirƙira da ma yadda za su yi kasuwancin abubuwan da suka sarrafa da hannuwansu, sannan uwa uba gasa da zumunci tsakanin matan da matasa na jihohi takwas. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma shirin zai nufi tarayyar Najeriya, inda shugabannin kafafen yaɗa labarai tare da ƙwararrun 'yan jarida suka buƙaci shedkwatar tsaro ta Najeriya da ta samarwa 'yan jarida cikakkiyar kariya tare da horo gabanin fara zuwan 'yan jarida wato wuraren da ake yaƙe-yaƙe tare da dakarun.